Sai kuma Allah subhanahu ta'ala ya ainihin saukar da wato gado wanda ya zo ya shafi wancan na farkon na wasiyya. Shine Allah subhanahu ta'ala yake nuna mana ce a suratul Nisa'i, bayan ya ce للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر نصيبا مفروضا. Duka in mun wuce wannan aya tana bayani ne akan maza da mata dai kowa yana da gado, ɗiya maza da ɗiya mata da kowane nau'i suna da gado. An gane ko? Daga abin da iyaye ko makusanta suka mutu suka bari. Ba wannan aya mai so muga ba. Ayar da Allah subhanahu ta'ala kuma ya nuna ya shafe gado ta hanyar wasiyya. Shine aya ta 11 za mu ɗauka. Domin in ka ɗauki Alƙur'ani gaba ɗayansa, muka ce in kana son ka iya rabon gado waɗannan ayoyin za mu fara karanta aya ta farko gata, sai ka haddace su. Ayoyi guda uku, aya ta 11 suratul Nisa'i, aya ta 12, sannan aya ta ainihin 176 ta ƙarshe suratul Nisa'i. Idan kana so ka zama malamin gado, so ka haddace wa'annan kuma ka fahimci ma'anonin da ke cikin su, kuma ka gane rabon ko a cikin wannan ayoyin. Aya ta farko ta surat aya ta 11 suratul Nisa'i shine Allah subhanahu wa ta'ala ce yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unsayayn. Allah yana muku wasiya a cikin sha'anin gadon 'ya'yanku, lidhakari mithlu hadhil unsayayn, ɗa namiji yana da misalin rabon ɗiya mata biyu. Sabkar wannan aya sai Anas ma ya ce inna Allaha qad a'ata kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarisin. Allah ya ba duk wani ma'abuci gado wanda yake da haƙƙi a cikin gado, Allah ya bashi, ya raba a cikin wannan ayoyin ya bashi. Don haka duk wani da za a yi ma wasiyya to bai da wata wasiyya da za a ba sai dai gadon nan da ainihin wato aka Allah yanka ya bashi. Sai dai inda yarda su magada suka ce a to wani kanan mu ne ko mu ne, mu muna da hali tunda baba ya ce a bashi kaza, to mu muna da hali mun yahe masa a bashi, kuma sannan a bashi rabo na gado mun yahe. In suka yi haka magada to wannan babu illa. Kamar yadda malamai suka yi magana, an gane ko? Wannan ayar ta 11 ta Nisa'i ta kumshi gadin iyaye da 'ya'ya. Fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma taraka. Amma da za a ce mutu ya mutu ya bar ɗiya biyu ko sama ga biyu, shine fawqa sanatayn, biyu ko sama ga biyu. Tunda fuqaha sun karantar da mu cewa ath-thuluthani fardu kull sanatayn fasa'ida, wato deciyar kashi biyu daga cikin uku na gado. Malamai sun karantar da mu cewa shine rabon ɗiya mata biyu ko sama ga biyu. Wane ɗiya mata ake ni? Ɗiya mata ko na tsatso. An gane? Kenan ɗiyan tsatso, ɗiyan shi shi mamacin wanda ya haifa, su biyu ko sama ga biyu, amma mata suna cin sulsa ne. A'a, in ba haka ɗiyan ɗansa, jikokinsa, ɗiyan ɗansa su ma mata su biyu ko sama ga biyu, su ma suna cin diyociyar sulsa ne. Haka a'a, ƙannan shi uwa ɗaya uba ɗaya wanda suka mata ne su ma su biyu ko sama ga biyu suna cin sulsa ne. Haka ƙannan su ko yannan su uba ɗaya mata su biyu ko sama ga biyu, su ma suna gadon kaso biyu bisa uku shine sulsa ne. An gane ko? Yawwa, kenan wa'annan nau'uka su ne wa'anda suke ainihin gadon ainihin kaso biyu daga cikin uku na mata. Ana fahimta? Kaso biyu daga cikin uku na gadon dukkan kuma mata ne. Nau'i guda jiha ce bunuwa, jiha bunuwa. Kaga wancan banatul sulbiyya, albanatul sulbiyya, ɗiyan shi mata tsana tsatso su biyu ko sama ga biyu. Su suna banatul ibn, su kuma ko bintal ibn, su biyu ko sama ga biyu, jikokinsa ɗiyan ɗansa, duk jiha ce bunuwa. Sannan akwai jihar ukhuwa, su kuma ɓangaren mata ashiqa ko shaqiqat wa akhawati li abin, don suka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, an suka uba ɗaya, dukkanin su in sun kaɗai su biyu ko sama ga biyu, ko wani ana ba su lusani wannan nau'i nasu. To kaga shi ce fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna thulutha ma taraka. In ya zama ya bar ainihin ɗiya sama ga ainihin wato biyu, kenan ɗiyan nan kuma ɗiyan nan akwai kaɗan ɗiyan tsatso sun shigo, jikoki sun shigo, to ana ba su kaso biyu bisa uku na dukiyar. A gurguje wannan aya abin ta kumsa shine wato gadon wa? Gadon ainihin ɗiya uwaye da iya da ƴaƴa, an gane? Wa in kanat wahidatan, in ku ɗiya guda da ya mutu bar ɗiya guda tal, falahan nisfu, ita kuma tana da rabin dukiyar babanta. An gane? Wali abuwaihi li kulli wahidin minhum sudus mimma taraka in kana lahu waladun. Sannan iyayensa uwa da uba ko ne ana bashi NCZM.
À la condition que ya bar un enfant, da sharaɗin ya bar ɗa. An gane ku? Ɗan nan namiji ne ko mace ce, sannan ɗan ne ɗa ne na tsatso ko jika ne ɗan ɗa, ko kuma ɗiya ce ko ɗiyar ɗa. Abin mahama nazal ko mahama nazalat, ko da ɗan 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 ɗa ne ya tsaya matsayin ɗa. An gane? Yawwa, ko da ɗiyar ɗan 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 ɗa ce, ita ma tana nan a matsayin kamar ɗiya take. Duk suna kowane ana bashi abin nan. Sannan kowane yana tare ainihin uwan mamacin ko uban mamaci daga samun ainihin, yana suna tare uwa daga samun sulusi. Ana fahimta ko? Sai dai a bata sulusi. An gane? Wa li abawayhi li kulli wahidin minhum sudusu mimma taraka in kana lahu waladun, fa in lam yakun lahu waladun, in ko da ya mutu baya da ɗa, baya da jika, ba ɗiya, ba ɗiyar ɗa, da abun da ya ƙasa. Wa warithahu, kaga wawul hal, wa warithahu abawahu, alhali iyayensa da babansa da mahaifiyarsa sun gade shi, su kaɗai kenan. Nan ya nuna ko mata aure bai da, in namiji ne. Haka in mace ce ko miji ba ta da. Saboda an ce wa warithahu abawahu, shine hujja Zaid bin Sabit a nan. Shi sa ainihin wato yake ba ainihin wato a nan in an samu akwai mata gare shi ba za a ba uwa sulusu jami'il mali ba, kamar da muka yi bayani, sai dai a ba ta sulusul baki. Saboda zahirin aya Zaidu ya ta akan ta ambaci wa warisahu abawahu, babu zancen kenan ya bar matar shi. In mace ce babu zancen ta bar mijinta, wa warisahu abawahu fali ummihi thuluth, dan sai ka an gane ko? A cikin wannan hali ne ake ba uwar shi 'yan tiers de toute la fortune. An gane? Kenan a ba shi, a ba uwa mamaci un tiers de toute la succession de son enfant ko de sa fille. Wanga shine shari'a. Sai a bata kashi ɗaya daga cikin uku na dukiyar ɗanta ko ɗiyarta, a madadin in ya zama a matsayin shi ɗan ɗan nata bai da mata, da ya mutu ya bar ta, ya bar ubanta, ya bar uban shi, ko kuma ɗiyar tata da ta rasu ba ta da miji, amma ga ta, ta bar ubanta ga uwarta. Muna fahimta ku? Abun haka yake a nan. A wannan hali uwa da uba sai a kasa uku, uwa ta kwashi kashi ɗaya, uban ya kwashe saura. Na'am, bar mu je.